ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku barka da haɗuwa a bisa wannan lokaci na wannan shafi da yake tattauna akan abin da ya shafi auratayya. Yau kuma insha Allahu, kamar yadda malam ya gabatar, za a amsa waɗansu daga cikin tambayoyinku da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya na farko kai tsaye yana cewa, menene hukuncin mutumin da yake ya auri mace amma a niyyarsa zuwa wani lokaci zai iya rabuwa da ita? Sai kawo misali, iyayensa ne suke raye suka aura masa mace, amma kuma da tafiya ta yi tsawo bayan rasuwarsu shine ya sake ta. Shin ya yi wa iyayen nasa biyayya a wancan lokacin, yanzu ya saba musu, ko kuma a'a bai saba musu ba, sun raba lafiya? Tambayoyi ne guda biyu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ta'ala cin Alkur'ani ya faɗi abubuwa guda huɗu da suka shafi aure, wanda idan ba a gina aure a kai ba, to aure ba zai yi ƙarko ba. Abu na farko ya ce, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha, don ku nutsu zuwa gare su. Ana fasa buƙatan as-sakanun nafsi, was-sakanul qalbi, was-sakanul ruhi, was-sakanul ijtima'i. Ya zama ranka da zuciyarka da kuma nutsuwarka da kwanciyar hankalinka a kan matar da zaka aura da kuma mijin da zaki aura. Sannan ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Bayan nan sai Allah ya sanya soyayya, ya sanya tausayi. Sannan a wata aya sai ke cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matanku tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. An san ɗabi'ar tufa yakan wa mutum kwalliya, ya rufe mutum tsiraici, kuma ya ƙara mutum mutunci. Ana sa tufafi ne don a yi mutunci, don a yi kwalliya, don a rufe tsiraici. To kaga Allah ya ce matanku da mazanku duka sutura ne a gare ku. To sannan abu na uku Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Ku yi zamantakewa da su bil ma'ruf, da kula da shari'a, kula da haƙoƙinsu. In ma kun ƙi su sai da yawa sai ku ƙi abu, sai Allah ya sanya alheri da yawa a cikinsa. Ba dole ne kullum aure sai an ta maganan so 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 ba. Ba duk gida ba ne aka gina shi akan so. So yana zuwa, so yana tafiya, so yana narkewa, so yana gushewa, so yana karewa. Kamar bishiya ce, in an shuka ta ba a yi mata, ba a kula da ita wajen nome ciyawar da ke fitowa a kusa da ita ba, ba a sa mata taki ba, ba a yi mata ban ruwa ba, ba ta samu iska da hasken rana da ventilation ba, to duk za ga tana yankwanewa ta kai ga mutuwa. To shi ma so wata ran za a yi auren da so. Mafi yawa auren da ake na zamanin nan mafi yawa so ne zalla, amma a cikinsa za ka ga an samu rigima har ta kai ga kisa, ta kai ga ko kuma auren baya lasting, baya quality, saboda ba albarka iya yawa yawa, sai kaga duk da san amma sai kaga abin bai tafi ba. So ba so kaɗai ne ba ne, akwai so tushe ne, akwai fahimtar juna, akwai ladabi, akwai tarbiyya, akwai halaye masu kyau. Mutumin hadda yawa iyayensa biyayya akan ya auri mace, iyayensa suka ji daɗi suka sa masa albarka, bai kamata ko bayan rasuwarsu ya saki wannan matan ba. Ko da baya son ta sai ya haƙuri, kamar yadda wannan yarinya da ta kawo ƙarar mahaifinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya aura mata wanda ba ta so. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to a rabu. Sai ce ya Rasulallah, ban kawo nan dan a rabu ba, na kawo ne dan na san haƙƙina. Tunda har ina da haƙƙin da za a iya raba auren nan, to ni kuma na yarda da auren don in mutunta kare mutuncin babana. Ya kamata a ce babana ya tsaya, wanda ta san cikin masoyanta na ƙarshe akwai mahaifi. Ba san rai mahaifin ya ba, mutumin kirki ya ɗauko, amma ita ba ta san sa. Annabi alaihi salatu ce tunda ba kya so za a iya rabawa. Ta ce to tunda mahaifina ya yi, ni kuma na amince da auren don ka in tozarta mahaifina. To kaga wannan yarinya ya albarka ta ba da darasi cewa idan aka yi maka aure har Baka iya fitowa ka ga iyayenka baka so ba, ka nuna kana so, har aka yi auren nan suka ji daɗi suka sama albarka, bai kamata ka yi musu biyayya suna da rai kuma ka saba musu bayan sun rasu ba.
Bayan sun rasu kuma a saba musu. Na'am, na'am.
Da haka wannan
Wato biyayya za ta ɗora har bayan rasuwarsu.
Yawwa, kamata ya yi biyayya ta ɗora. Wani gani yake idan mahaifansa suka rasu to haƙƙin biyayya ya sauka a kansa.
Na'am.
A'a, iyayenka ko sun rasu za ka yi musu abu biyar.
Na'am. Na'am.
Za ka yi musu sadaka jariya in kana da hali, masallaci ko makaranta ko rijiya ko wani abin kirki.
Na'am. Na'am. Haka.
Sannan za ka dinga ci gaba da yi musu addu'a.
Na'am.
Za ka biya musu basussuka.
Na'am.
Sannan za ka ci gaba da mutunta abokansu da ƙawayensu.
Na'am.
Kuma za ka ci gaba da mutunta danginsu da 'yan uwansu.
Haka, haka.
Kuma ka kare musu mutuncinsu, kada ka yi abin da za a dinga zagin iyayenka ana cin mutuncinsu, wanda ka yi abin da za a yi musu haka.
Haka. Na'am.
To kaga wannan ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɓangaren kuma at-talaqu ko kuma an-nikahu bi niyyati talaq.
Eh, haka.
Yin aure a zuciyarka kana son kai saki.
Na'am.
An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin akan wannan, ya ce wannan aure wato yana da shakka a kansa.
Na'am.
Shi aure ana yin sa ne da niyyar zama dindindin.
Dindindin, ba wani maganar rabuwa.
Yawa, duk da baka fito ka gaya wa matar ba, baka gaya wa kowa ba, amma a zuciyarka kai kayi ne da niyyar zuwa wata 2 zaka sake ta. Kaga ya zama ɓoyayyen auren mutu'a.
To.
Bambancin su kawai wannan da auren mutu'a, shi auren mutu'a an bayyana a fili cewa auren zai mutu, ko an faɗa a lokacin ɗaurin auren cewa an ɗaura wannan aure zuwa wata ɗaya ko zuwa shekara ɗaya ko zuwa ko shekara 50 aka sa, inda an samu lokaci ya zama auren da musulunci ya hana, wanda da ana yin sa a farkon musulunci daga baya hana, shine auren mutu'a. To kaga ashe kenan bai kamata mutum kuma, sannan idan mutum yana ya auri mace, ita bata san yayi niyya ya sake ta ba, amma shi a ransa ya sa time ɗin da yayi zai sake ta, kaga akwai yaudara.
Haka.
Akwai khadi'a, akwai gishu da khadi'atu.
Gaskiya ne.
Kuma na ce wal gishu wal khadi'atu finnar. Kamar kana da aibi ne ka ɓoye shi a wajen aure, ko kuma kana da kadarar da zaka siyar, ka san kadarar nan tana da matsala, sai kai shiru a siya.
Na'am. Na'am. Haka.
To shi ma kaga da ya gaya mata a fili cewa zan aure ki ne in sake ki zuwa lokaci kaza, wataƙila ba ta yadda ba.
Zuwa wani lokaci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga wannan akwai ha'inci, akwai gishu da khadi'a, mutum ya kudire a zuciyarsa cewa na auri matan nan ne ba dan in zauna da ita ba zuwa lokaci kaza, dama wata buƙata tana aure ta, buƙata tana biya, ni kuma zan sake ta.
Haka.
So wannan aure bai kamata a yi shi da wannan sigar ba.
Na'am, na'am, na'am. To Allah gafarta Malam Muhammad Sunusi Abdullahi Yola, Adamawa State, kaji amsar tambayarka. Malam ya ce mun ga wani bidiyo na kilik ne kaɗan yana ɗan zazzagayawa, aure zuwa wani aure na contract, ta ce ba mu gane ba. Wai malam, menene ƙarin bayani akan wannan auren contract?
To shi abin da ya faru lokacin da muke karatun Muwatta Malikin, ana tarihin Imamu Malik. To sai aka kawo fatawoyin da kowace mazhaba tana da fatawa shaz. Abin da kira shaz shine fatawar da ta bauɗe.
Na'am. Na'am.
Kamar a ce akuya ta fita daga garke.
Haka.
Fatawa ce duk an yi nan, ita kuma sai ta bauɗe ta wani guri.
Sai ce wani waje daban.
Yawwa, ta zamo kenan wato ta fita daga dangi. To irin wannan fatawa shi ake kira shaz.
Na'am.
Kamar saniyar ware. Ta zama ta fita daga ka'ida. To kowace mazhaba tana da irin wannan fatawoyi.
Haka.
To sai da kawo a cikin mazhabobin akwai mazhaban Abdullahi dan Abbas, wanda shi yana yin fatawa kamar yadda zacin sa fiqh sunna, yana yin fatawa akan halaccin auren mutu'a bisa wasu sharuɗa. Yace to amma duk da haka fatawan Abdullahi bin Abbas ai ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ya haramta cin naman jaki da auren mutu'a har zuwa ranar alkiyama. To kaga yanzu fatawar Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ita za a ɗauka ko hadisin Muslim wanda Imam Ali ya rawaito za a ɗauka?
Wane mutum?
Kaga dole hadisi in ya inganta magana kowa ma ta ruguje.
Haka. Haka.
Amma da shi ma Abdullahi dan Abbas ne yake faɗa cewa lokacin da ake son a haramta mutu'ar aikin haji, mutu'a ta aikin haji, dama mutu'a uku ce.
Haka.
Akwai mutu'atu talaq, in ka sake mace ka bata wani abu.
Haka.
Akwai mutu'atul haji, shine kai haji da umara a shekara guda kuma ka raba tsakaninsu.
Haka. Haka.
Akwai kuma mutu'a na wato abin da za a ba mutum na mutu'atul talaqi, mutu'atul haji. To shine dai sai kuma wannan mutu'a din. To kaga kyautatawa ne wancan, an sake mace a kyautata mata.
Haka.
Wannan kuma aure ne aka yi shi zuwa dan wani lokaci aka kiran shi auren mutu'a. Wancan kuma saki ne a ba mace wani abu bayan an sake ta, shi ma ana kiransa mutu'a.
To, haka.
Wa matti'uhunna.
Eh.
Kaga ya zama uku kenan. A cikin aure akwai biyu. Auren mutu'a shine ai aure zuwa wani lokaci zai ƙare.
Zuwa wani lokaci zai ƙare. Na'am.
Wannan shine aka haramta shi har zuwa ranar alkiyama.
Haka, haka, haka. Shi kuma wannan bayan an sake ta ɗan ɗauki wani abu mai kyau, mai kyau.
Akwai kuma a ɗauki wani abu a bata, shi ma ana kiransa mutu'atul talaq.
Kamar rarrashi ne kenan.
Wancan mutu'atul nikah, wannan mutu'atul talaq.
Eh, haka.
To akwai kuma mutu'a na aikin haji, shine ka je ka fara yin umara a cikin watannin aikin haji, kuma ka kwance umararka ka jira lokacin haji yayi, ka kuma yi niyya haji ka haɗa su.
Haka, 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 haka.
To saboda haka sai wasu ka gutsire iya inda aka kawo fatawa Abdul Ahmad ɗin, su kawo ragowan bayanin da na yi cewa bayan na hakaito, dama ka'ida in za ka yi raddin magana sai ka hakaito ta gaba ɗaya.
To, haka, haka.
Wane ya ce kaza ga hujjarsa, wane ya ce kaza ga hujjarsa, wane ya ce kaza ga hujjarsa. To conclusion a ƙarshe sai a ce to kuma hujjojin da kowa ya bayar ga magana da tafi rinjaye.
Eh, ga wacce tafi inganci. Shi kenan.
To saboda haka magana akan auren mutu'a cewa musulunci bai yadda da auren mutu'a ba. To wasu kan kawo cewa yanzu ai ana yin nikahul misyar.
Na'am.
A nikahul misyar aure ne, amma shi ba wai da niyyar saki ba ne, ba saki a cikinsa, inda ya bambanta da auren mutu'a. Mace ce ta samu babban mukami ko ta yi ilimi, ta yi kuɗi, har kowa ke jin tsoron ya aure ta saboda kuɗinta ko saboda iliminta ko kuma saboda girmanta ko shekarunta ko 'ya'yanta ko mulkinta.
Haka. Ko
Sai ta nemi wani mutumin kirki cewa zan yadda mai aure, amma na sauke maka duk nauyin da miji yake a kai na ciyarwa da shayarwa da gurin kwana, kawai ni dai in zama ina da miji, haƙƙin aure kawai nake buƙata.
yake a kai. Allahu. To,
To wannan shi ake kira nikahul misyar.
na'am, na'am.
Auren da aka yi amma nauyin auren yana kan matar.
Yana kan matar.
To akwai malaman da suka halasta shi, suka ce eh gaskiya wannan ya halatta tunda dama haƙƙinta ne ta sariyar.
Haka. Ta sarayar da shi.
Wasu malaman suka ce a bai halatta ba, ai ba miji kenan yanzu, ba shi da ba dama ya ba da umarni ko ya hani, tunda ba bai iya ɗaukar nauyin gida ba, bai isa ya ce mata hajiya ina zaki ko hajiya daga ina kike ba.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya. Tunda ita ce, tunda ita ce take ɗaukar nauyi, ita take ɗaukar nauyi abin da Allahu akbar.
Za ta fita ce akara makalla sai na dace, to Allah ya tsare hanya, yaushe za a dace? Ce ai bai shafe ka ba sai san da ka gani. To kaga ba fawa aure, ba umarni da hani, tunda baka iya ɗaukar nauyi.
Allahu akbar. Haka, haka, haka.
Wasu kuma malamai suka yi tawakkufi cewa to ba za su sa shi cikin haram ba domin ya cika sharaɗin aure gaba ɗaya.
Haka,
An ga muhallin ɗaurin aure miji da mata, ga siga, ga wali, ga sadaki, ga shaidu, ya cika sharaɗin aure, ko ba a sa lokacin mutuwa balle a ci auren mutu'a ne.
haka, haka. Gashi. Gaskiya gaskiya ne.
To amma rashin nauyin da miji ya zai ɗauka aka sarya masa ba zai ba shi dama ya umarni ya hani ya ga ana barna ya taka birki ba, tunda baya iya yin komai.
Zai ɗauka. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka wasu ka halatta, wasu ka haramta, suka yi tawakkufi, wanda kuma shine da yafi.
To Allah ya sa mu dace. A mai tambaya ta gaba yana cewa algafata malam, yarinya ce muke soyayya da ita kusan shekara 3, tana so na fiye da yadda nake santa, amma waɗansu daga cikin yan uwana ba sa santa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su amma hakan ya ci tura, saboda waɗansu halayya na 'yan gidansu ba nata ba. Kuma ita yarinyar tunda muka haɗu ta rabu da dukkan wani saurayinta. To yanzu ana na rasa yadda zan yi. Wai wace irin shawara malam zai bani dangane da magance wannan matsalar?
Shi aure dama abin da ake so a ce akalla mutum shida suna son auren.
To mutum shida.
Mutum shida.
Na'am.
Shi wanda zai aure ta yana son ta, ita za a aura tana son sa, babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babata tana so.
Haka. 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 Shikenan.
Idan za ka je ka yi aure danginka ba sa so, kuma cikinta za ka ɗauko ta ka kawo ta cikin dangi ko ba sa son ta, to ba za ta ji daɗin auren ba.
A sasa a cikin dangin, gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Shi yasa tun farko bai kamata ku fara soyayya ba ba tare da ka nemi izinin iyayenka ba. Zan nemi 'yar gidan suwanci in sun amince.
Haka.
Amma watakila da ka ji sun dage cewa kai ma ka ɓoye mana cewa akwai wata matsala a gidan, wanda su kuma suna ga kai a gurinka tunda kana son ta kace ba ta da wannan matsalar, su kuma suna ga in dai har akwai wannan matsalar da baka faɗa ba, suna ga cewa ba za su haɗa dangi da masu irin wannan matsalar da baka gaya mana ba.
Haka. Halayyar 'yan gidansu, eh, eh. Halayyar ba. Haka.
Domin shi aure rikito iyalai ne gabaki ɗaya na wannan ɓangaren da wannan ɓangaren a haɗe su.
A zo a haɗe su gabaki ɗaya.
Duk sanda ka auri mace to ka haɗa danginka da danginta, ka haɗa iyayenka da iyayenta, ka haɗa zuriya, ka haɗa jini da su.
Haka. Haka.
Saboda haka in suna da wani abu da ake zargi ko ake wanda zai iya ɓata sunan dangi da 'yan uwa, kaga zai iya zama matsala ko da bayan an yi auren. Saboda haka ni shawarar da zan baka gaskiya ba ta da daɗi a gare ka, amma ta tafi.
Eh.
In iyayenka ba sa so ka haƙura, ka ba ta haƙuri.
Shikenan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.